Wakilci ne ai. Za a wakilce mu ta ƙarfi? Za a ɗora mana abu na ƙarfin tsiya? To muna yin kara, muna yin kara, amma dai ni abin da bana so shine mu je wannan shugaba ya tashi ya ɗan yi ɗan tsaikaci, yana jin nauyin faɗin kaza ko yana jin tsoron kaza. Ni wannan ni ban yarda da shi ba, tsakanin da Allah ni ban iya wannan ba. Ni abin da nake so shine a fito fili a faɗi komai da komai kuma kowa ya fahimta, yanda ba ni da nauyin da sai na ce na je na kira wani na mai bayani. A yi bayanin da kowa zai gamsu. Babu a dai yin siyasa sai mutum mai hankali, sai baligi wanda shari'a na wuyansa. To kaga babu abu na nuku-nukutu. Mu zauna mu ga shin wai menene mafitar mu, yaya za mu yi wannan siyasar, 'yan takarkaru su waye 'yan takarkarun mu, ya za mu yi mu zaɓe su. Amma a zo ana ɗaukan mutane, ana kiran ku shugabannin jam'iyyar da shugabannin mutanen nan kansu, ana ɗaukan ku ana kai ku ofisoshi, ana kulle ku, ana ce muku an ce ai wannan, an ce ai wannan. Wallahi ku sani akwai haƙƙi a kanku. Allah na kallon ku. Kawai mutum ya zo ɗauke ku ya kai ku gidan shi, ya kai ku ofis ɗin shi, ya kai ku ofis ɗin wani shugaba. Wallahi kun ci amana in kuka yi haka. Babu wani bahaluki wanda gwamna ya ce wai aje a yi shi, wai shi shine dan takarar shi. Amma mutane sun zo suna ta a ja wannan yau, a ce kawunsiloli su zo da su da supervisory councilors, a ce su zo da ciyamomi, a ce su zo da wani. To ku bayan su ne? Ko bari in gaya muku, ba wani mai mukamin da ya isa ya cire ku, wallahi babu shi. Zaɓen shi aka yi, zaɓen ku aka yi. Ba wanda ya isa ya cire ku, zaɓen ku aka yi. Gwamnati kanta ba za ta so ta cire ku ba, saboda in ta cire, a to ai ni ku tambaye ni labari. Ai da muka zo, waɗansu sun ba mu shawarar da bata nuna ba, muka aiwatar. Biliyan nawa muka biya wanda muka cire kuɗin fansa da muka kore su na honorable ɗan tawai? Miliyan 100 nawa muka baka? Ko da jekar in tura ma mutane gida. To saboda haka gwamnati kanta ita ma ba gwamnatin ba karaji ba take ba. Gwamnan PhD gare shi. So haka kawai ba zai yi wani abu wanda zai cutar da gwamnatin shi, ya cutar da jama'a ba. Saboda haka babu wani mahalukin da ya isa ya cire ka daga kawunsilan da aka zaɓe ka. So kar wani ya ma wani duguzum wai ya zo wai shi shine dan takara ko wani kaza, babu shi. Wannan ɓangaren kuma na Daura Sannan Mai Addu'a, muna so shugabanni su kira mu, su zauna da mu a yi magana. Abin da ya kamata mu yi na mutunci muna iya yi. Alfarma kuma babu inda ba a neman alfarma, kuma shugaba na da hurumi ya nemi alfarma. Kuma za a riƙa rigegeniya wurin yi wa shugaba alfarma in ya kawo zaɓi na ƙwarai.